Mu fara da labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce sun sake shiga zirin Gaza da tsakar dare a irin matakin da suka ɗauka a jiya na share fagen daga domin gano maɓoyar mayaƙan ƙungiyar Hamas. Sojojin dai sun ce sun shiga Gaza tare da rakiyar tankokin yaƙi da motoci masu silke, ga kuma jiragen helikwafta da ke dafe musu baya ta sama, inda suka nausa gabashin birnin Gaza. Sun dai kai wa wuraren da suke kyautata zaton Hamas ke ajiye da makamai masu linzami da kuma wurin sarrafa su hari. Sojin kuma sun ce sun fita lafiya ba tare da ko ɗaya daga cikinsu ya ji rauni ba. Wannan ne dai karo na biyu da sojin Isra'ilar ke shiga Gaza a wani mataki na shirin yadda za su kaddamar da yaƙi ta ƙasa, inda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya nanata cikakken yaƙi ta ƙasar na nan tafe nan ba da jimawa ba. An fara zaman shari'ar tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan gaban wato kan zargin yada bayanan sirri na gwamnati. An yi zaman ne a gidan kurkuku na Adiala, wanda nan ne ake tsare da Mr. Khan ɗin tun duk da ƙoƙarin da lauyoyinsa suka yi na ganin an ba su belin shi, amma hakan bata yiwu ba. Wannan zargi dai na daga cikin zarge-zargen da ake yi masa jim kaɗan bayan tsige shi daga Firaministan Pakistan a shekarar da ta gabata. Mr. Khan ɗin da ya sha bayyana a gangamin da zanga-zangar da aka yi ta yi a Pakistan ɗauke da wata takarda da ya ce shugabannin ƙasashen waje ne suka rubuta hukumomin ƙasar wasiƙa kan lalle a sauke shi daga mukami. Masu gabatar da ƙara kuma za su tafka muhawara kan matakin da ya ɗauka na ɗaukar muhimman bayanan gwamnati da bayyana shi a bainar jama'a ya kuma haramta, inda hakan ka iya janyo rashin wato jituwar diplomasiya tsakanin Pakistan ɗin da aminanta. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi kiran a samar da tartibiyar hanya domin kai kayan agaji Gaza. Bayan shafe sa'o'i suna tattaunawa, shugabannin sun nuna damuwa kan halin tagayyara da fararen hula ke ciki, sai dai ba su yi kiran ɓangarorin Isra'ila da Hamas su tsagaita wuta ba, kamar yadda sauran ƙasashe suka buƙata, ciki har da Ireland da kuma Sifaniya. Shugaban kwamitin Tarayyar Turai Charles Michel ya yi ƙarin bayani.
Nous avons beaucoup discuté de
Ya ce mun tattauna sosai akan abubuwan da suka kamata, musamman kan ayyukan jin kai. Mun ga yadda farar hula ke cikin mawuyacin hali, don haka muna buƙatar tabbatar da hanyar isa gare su. Ita ma shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce shugabannin sun yi kira ga Hamas ta saki waɗanda take tsare da su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Amurka sun ce sun kai hare-hare ta sama wurare biyu da sojin juyin juya hali na Iran ke amfani da su a Siriya. A wata sanarwa da sakataren tsaron Amurka ya fitar, Lloyd Austin, ya bayyana hare-haren na tsantsar kare kai.
Over the last week and a half, the US has come under increasing attacks from
Wakilar BBC ta ce sama da mako guda da rabi kenan da sojan Amurkan ke zafafa kai hare-hare kan ƙungiyar wadda ke ɗauke da makamai da Iran ke marawa baya. Sun kuma ce martani ne kan hare-haren da suke addabar sojan Amurka da ke Iraki da Siriya. A Malaysia kuwa, an zaɓi Sultan ɗin jihar Johor da ke arewacin ƙasar a matsayin sarki mai jiran gado. Iyalan masarautar Malaysia ne dai suka zaɓi Sultan Ibrahim Sultan Iskandar domin zama sarki mai ƙarfin faɗa a ji, wanda suka zama masu ƙarfin iko, musamman ma dai saboda rikita-rikitar siyasa da rashin tabbas ɗin da ƙasar ke fama da shi na tsawon lokaci. Sultan Ibrahim Iskandar da ya yi fice wajen bayyana ra'ayin shi kan siyasa, kuma suna ɗasa da Firaminista Anwar Ibrahim. Yana kuma jagorantar horas da wata rundunar soji mai zaman kanta, sannan ƙwararren ɗan kasuwa ne, kama daga haƙar ma'adanai zuwa mallakar rukunin gidaje a unguwar masu galihu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda aka shiga rana ta biyu ta neman kama wani mutum da ake zargi da kisan mutum 18 da raunata wasu yayin wani harbi da ya yi a Maine. 'Yan sandan dai sun ce Robert Card yana ɗauke da makami, kuma sun buƙaci mutane su yi zamansa a gida domin kaucewa fito na fito da shi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A cikin daren Alhamis ne 'yan sanda suka tara a wani gida da ke Bowdoin, mai tazarar tafiyar minti 20 zuwa Lewiston, wajen da aka yi harbe-harben. 'Yan sanda sun ce suna bincike ne don gano wajen da ya ɓoye, kuma suna da takardar izini ta shiga gidaje domin gudanar da bincike. A riƙa jiwo ƙara da kuma ihun 'yan sandan inda suke neman mutumin ya miƙa wuya. Jami'an hukumar tsaron tarayya ta FBI Da sauran jami'an tsaro na jiha ne ke gudanar da aiki na haɗin gwiwa, inda suke bin gida-gida domin gudanar da bincike. An fara jin harbin ne a wani yanki da ke Lewiston, inda aka kashe wata mata da kuma wasu maza shidda. Cikin minti 10 kuma harbin ya canza zuwa wani gidan cin abinci, inda a can ma aka jikkata wasu mutane fiye da takwas. Daga cikin mutum 16 da aka fara garzayawa da su asibiti, an samu uku da suka riga mu gidan gaskiya. A halin yanzu dai an rufe makarantu da kasuwanni a Lewiston da garuruwan da ke makwabtaka da shi. Da alama mutanen da ke yankin sun yi biyayya da umarnin da aka ba su na zama a gidajensu, yayin da 'yan sanda ke ci gaba da sintiri. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargin ya taɓa fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Akwai kuma rahoton da ke cewa an kai shi wani gidan kula da masu taɓin hankali bayan da ya fara wasu abubuwa da suka saba tunani a lokacin da yake ɗaukar horo a kwalejin horas da dakarun Amurka.
Rahoton da Badamasi Abdulmuktar ya haɗa mana kenan. Rahoton da Badamasi Abdulmuktar ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu je Sudan, inda ragowar 'yan Najeriya da yaƙin da ake a Sudan ɗin ya ritsa da su suka buƙaci gwamnatin Najeriya da ta cika alkawarin da ta yi musu na dawo da su gida tun fara jigilar dawo da 'yan ƙasar da ke karatu a can. 'Yan Najeriya da suka ce adadinsu ya kusan 100 sun ce sun shafe kusan makonni 13 da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta yi musu alƙawarin cewar za ta ɗauko su, amma shiru kake ji. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya, ciki haɗa ɗalibai da yaƙin Sudan ya ritsa da su, sun koka dangane da mawuyacin halin da suke ciki. Sun ce duk ƙoƙarin da suka yi wajen bibiyar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA da ofishin jakadancin ƙasar a Sudan, babu wani tabbaci da suka samu dangane da ranar da za su dawo gida.
Babu abinci, babu ruwa, babu guri. Yanzu gurin da muke kwana ma ya zama ba namu ba, tunda an riga ba mu notice. Ga mata, ga rashin lafiya da ake tafa mana shi, ga asibiti, komai mun ya buƙatar kuɗi, kuma ba gaskiya ba ma samu. The first problem ma abin da muke fama shi yanzu ruwa. To yanzu gurin kwana an riga ba mu notice ne 25 ga wata yau nan ya.